An kafa kwamitocin yaƙar satar ɗanyen mai da inganta tattalin arzikin Najeriya. Turkiyya ta kama sama da mutum 300 bisa zargin ta'addanci. 'Yan sanda a Kano na neman 'yan daba 72 ruwa a jallo. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen Gwamna Peter Mbah na Enugu. Kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da gwamnonin ƙasar sun kafa kwamitoci kan satar ɗanyen mai da kuma na harkokin tattalin arziki. An ɗauki matakin ne a taron Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya karo na 138 wanda aka yi a intanet ranar Alhamis. A cewar sanarwar da mai taimakawa mataimakin shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai Stanley Nwakocha ya fitar, ya ce kwamitocin za su kasance ƙarƙashin shugabancin gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da takwaransa na jihar Imo Hope Uzodinma. Ya ce an yi taron ne bayan tattaunawar da aka yi game da matsalolin da suka shafi tattalin arziki da kuma nazari kan tsare-tsaren magance matsin tattalin arziki na gajere da dogon zango. Kwamitin inganta tattalin arzikin yana da alhakin samar da tsarin kula da batun cire tallafin mai da bijiro da tsarin kare tattaunawar albashin ma'aikata da batun hauhawar farashin kayayyaki da sauran lamuran da suka danganci tattalin arziki. Mambobin kwamitin sun haɗa da gwamnan jihar Gombe mai wakiltar Arewa maso gabas da gwamnan Legas mai wakiltar Kudu maso yamma. Sai gwamnan Akwa Ibom mai wakiltar Kudu maso kudu da kuma gwamnan Anambra mai wakiltar Kudu maso gabas. Da gwamnan Neja mai wakiltar Arewa ta tsakiya da gwamnan Kaduna mai wakiltar Arewa maso yamma. Hukumomin ƙasar Turkiyya sun kama mutane 304 da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar IS da a wasu larduna 32. Kamar yadda ministan cikin gidan ƙasar Ali Yerlikaya ya tabbatar a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya. Usman Baydemir, ɗan majalisa a jam'iyyar KPD, lokacin da ya jagoranci tawagar jam'iyyar zuwa kudu maso yammacin garin Cizre da ke kusa da lardin Idil, yayin wata zanga-zangar adawa da gwamnatin Erdogan a ranar 10 ga watan Satumban 2015. Yawancin waɗanda ake zargin an tsare su ne a manyan biranen Turkiyya uku da suka haɗa da Ankara da Istanbul da kuma Izmir. Kuma an gudanar da aikin binciken maɓoyarsu ne a lokaci guda a faɗin ƙasar. Faifan bidiyon da ake yawo da shi a kafofin sada zumunta ya nuna yadda 'yan sanda ke shiga cikin gidaje da gine-gine da kuma cikin manyan motoci da ƙanana domin gudanar da bincike. Turkiyya na kai hare-hare a cikin gida da kuma arewacin Iraki kan ƙungiyar PKK, wadda take ɗaukar ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. To a nan kuma jami'an 'yan sanda a jihar Kano sun bayyana neman wasu mutum 72 ruwa a jallo bisa zargin aikata laifin fashi da makami a wato da aikata daba. Mutanen suna cikin tubabbun 'yan daba 623 da suka miƙa wuya ga 'yan sanda a kwanakin baya, ƙarƙashin shirin zaman lafiya da yi musu afuwa. 'Yan sanda sun ce sun gano wani da ya miƙa kansa a baya. A yanzu yana jagorantar gungun wasu matasa suna tayar da hankalin mutane a unguwanni da dama, ciki har da yankin Dala. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya ce waɗanda ba su fanɗare ba za su taimaka musu su zama masu amfani a cikin al'umma.
Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen da aka yi wa Peter Mbah na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Enugu a zaɓen gwamnan jihar na watan Maris. Kotun ta yanke wannan hukuncin ne a zamanta na yau Juma'a. A lokacin zaman nata, ɗaukacin alƙalai biyar na kotun sun yi watsi da ƙarar da jam'iyyar LP da ɗan takararta na gwamna Chijioke Edeoga suka ɗaukaka, suna ƙalubalantar sakamakon zaɓen na ranar 18 ga watan Maris. Kotun ta bayyana cewa babu wata hujja ƙwaƙƙwara da aka gabatar wadda zai sa ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da kuma na kotun sauraron ƙorafin zaɓen jihar ta Enugu, waɗanda dukkaninsu suka tabbatar da nasarar ta Mbah. Sakamakon zaɓen gwamnan na jihar Enugu da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta fitar dai ya nuna cewa Peter Mbah shine ya lashe zaɓen da ƙuri'u 160,895. Al'ummar Falasɗinu kusan 500,000 na fuskantar mummunan yanayi, kamar yadda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Ta ce Falasɗinawa za su ci gaba da fuskantar haɗarin yunwa idan aka ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. Hukumar ta ce galibin al'ummar yankin da suka kai miliyan 2.200 na fama da ƙarancin abinci. Babu wani da ya tsira daga yunwa a Gaza, in ji Cindy McCain daga hukumar samar da abinci ta MDD. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure, nake cewa da ku mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ma'assalam.